A dangane da batutuwa da suke faruwa a jamhuriyar Nijar bayan karɓe mulki daga shugaba Muhammadu Bazoum da sojoji suka ƙwata. Idan ba ku manta ba dai, a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku rahoton cewa ECOWAS sun gargaɗi sojojin da suke mulki a jamhuriyar Nijar, muddin sun ba su sati guda idan ba su dawo da mulki ga Bazoum ba, za su sa ƙarfin soja domin ƙwatan wannan mulkin. A yanzu dai haka ƙasashen Mali, Burkina Faso da Gini sun lashe takobin shigarwa Nijar faɗa da ECOWAS. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Gini sun bayyana duk wani yunƙuri na amfani da ƙarfin soji wajen dawo da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum a matsayin ƙaddamar da yaƙi a kansu. Hakan ya biyo bayan barazanar da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, suka yi ta yin amfani da ƙarfi wajen maido da tsarin demokuraɗiyyar ƙasar, inda har jami'an soji a Yamai suka ƙi mayar da hamɓararren shugaban ƙasar, wato Bazoum Muhammad. Dukkanin ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soja a halin yanzu maƙwabta ne da Nijar, kuma suna fama da matsala iri ɗaya, wato matsalar tsaro. A yanzu a iya cewa yanayin da ake ciki na ƙara zafafa, kuma wannan mataki na ƙasashen uku na iya sake dagula al'amuran matuƙa gaya. A cikin sanarwar da suka fitar ta haɗin gwiwa, shugabannin soji na Mali da Burkina Faso sun yi barazanar cewa idan ƙungiyar ECOWAS ta shiga tsakani ta hanyar soji a Nijar, za su kawar da ƙungiyar daga yankin ɗungurungun. Sun ce tura ta kai bango, kuma sun ce tura soja zai zama bala'i da haifar da rashin zaman lafiya. Ƙasashen biyu dai sun yanke hulɗa da ƙasashen ECOWAS tare da rungumar sabon ƙawance da Rasha. Kuma kamar Nijar, Faransa ce ta yi musu mulkin mallaka, sai dai a yanzu sun sanya zare da ita, musamman ta fuskar yaƙi da matsalar masu iƙirarin jihadi. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.